Wata rayuwa ɗan adam na ƙaruwa. Ni na sani tabbaci ga gudunmuwa. Wata rayuwa, wata rayuwa babu kyau. Wata rayuwa, wata rayuwa tana da kyau. Wata rayuwa na tsinci kaina damuwa. Wata rayuwa babu kyau. Wata rayuwa, wata rayuwa.
Baba, ni fa karatun nan yau ya wahal da ni. Kaga.
Baba, mu ga. Ni ma shi nake dubawa, ba abun da na fahimta.
Wai yanzu a ce kamata a cikin makarantar nan in ce ina son yarinya ta ce ba ta so na.
Haba ɗan manya, ai ba wata yarinya da zaka ce kana so a makarantar nan ta ƙi ka wallahi.
Haba senior man, ni fa a gani na wannan ba kalar matan da kake kulawa ba ce. In ka ci gaba da bibiyar ta, dizga ka za ta yi kawai, kawai kai baƙar fita ka fita a santal. Ka ƙyale ta.
Baby, dama kullum haka kake gaya min ka ce kana so na, kuma har yanzu baka nuna min.
To ai ba haka ba ne, ni ina son ki ne, ya kamata a ce kin nuna min ke ma irin son da nake miki.
Allah ko baby?
Wallahi.
To yayi.
Kullum kawai sai ki dinga mun abubuwa ban jin daɗi.
Komai ya biya cikin mutane abubuwa duk sun yi wa ni wallahi ban
Haba baby.
To tantabaru iyayen soyayya.
Wai kai ba na gaya ma ka daina shiga harkata ba ne?
An ƙi ɗin, an ƙi ɗin, an ƙi ɗin. Kuna baɗala ka ce ba zan faɗi gaskiya ba. Me hannun kai ke yi a nan wajen? Eh?
Ni dai na gaya ma, wallahi in baka daina shiga sabgata ba, wata rana za mu hau sama da kai.
Au. A dai wani lokaci kanka na kawo wuta. Yanzu in tambaye ka, idan namiji da mace suka keɓe, waye na ukunsu? Haƙƙi ne a kanmu mu gaya ma gaskiya, ko kuna so ko ba kwa so, haƙƙi ne babba.
Sista, wai ya kuka yi da malamin geography?
Ke dai bari wallahi. Lokacin da na je ofis ɗinsa, na ɗauka ma wani laifi ne. Ina zuwa sai na ji yana maganganu wai ya ne in kwantar da hankalina, duk abin da nake so zan samu, in jarabawa ce ba zan samu carry over ba. Ke dai maganganu ga su nan daban-daban.
Amma sista, kina ganin hakan daidai ne?
Kin san halin su fa, za su lalata ma karatu tunda ba tsoron Allah suke yi ba. Ya dai?
Ni gaskiya ca ne masa ya yi haƙuri, ni ba irin wannan matan ba ne ba.
To sai da mu ci gaba da addu'a. Allah ya kyauta.
Amin.
Hai. Ai mutumi na ya gaya ma yau na yi hatsani a cikin makarantar nan. Na wargaza kowa.
Ni na sani ai.
Ha?
Ai kai.
Ai ba zan bari kowa ya zanna lafiya ban gaya ba.
Allah.
Alkur'an.
Zauna lafiya ya fi komai sauƙi abokina.
Kai ɗan soyayya. Ko kuma in ce ɗan wahala. Kai wala barin fito in gaya ma ni da in soyayya. Billahi lazi garan koma tsintar robobi. Me zan yi da Na sha burkutu na za ka kake so ka ce ko?
Ka je? A'a.
A to me?
A'a, ni ban ce ba.
Eh, kai, ni ba bari ka ji. Ai ni gani nake duk wanda yake soyayya yana cikin matsala. Kai gara ma a mai turki a daure shi kawai. Kai da Allah malam tashi. Kai, wai ku ya za a yi ma ku zo wa mutane ba sallama? Kai, wai tukunna ma me su da au. A gashi ai.
Na gani ai gashi, na gani. Sunanka ya bayyana a jikinka.
Malam, gurinka muka zo.
Ai ko dan rigar da take jikina take jikinku ta musulunci, ya kamata idan kuka zo a nan gurin ku mana sallama.
An ki a sal an.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Me ya haɗin ka da wannan babe ɗin?
Mace.
Ai dama haka zai ce. Daman na gaya ma bai haɗa alaƙa komai da ita ba, haka zai ce ma. Haka zai ce ma, maƙaryaci ne da gangan shi na. Mugun maƙaryaci na.
Ina yarinyar da kuka taho kare biyo ku ne ranar kun shigo makaranta tare?
Ke Mufiyat kenan. To ai Mufiyat ƴar uwata ce, kuma abokiyar karatu na ce. Da ubanta da mahaifina ai uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kar ka damu kanka, ni ba budurwata ba ce Mufiyat.
Kamar ya kenan?
Ka ɗan tsaya na kwana 3 ka yi nazarin rayuwarka, ya kake tafiyar da ita, da kuma sauran mutane ya suke yi. Kana ka ƙara nazarin ya rayuwar ɗan adam take tun farkon duniya har lokacin da kake nazarin. Kana bibiyan tarihin masoya da yadda suke yin rayuwarsu, kamar Laila da Majnun.
Ka ji fa aikin banza, aikin wofi, wai Majnun. Malam, kai ka je a ma turke.
Oh, casting. Ka ji faɗan manya, ka ji fa abin da yake faɗa.
Enough, bros. Enough, enough, enough.
To ka ji fa, fazan ka yayi magana sai a yi shiru.
Ina jin ka malam. Kai kuma kar ka sake magana, in ka kuma magana ranka zai ɓaci a cikin makarantar nan.
Mamman, je ka yi nazarin abubuwan da na gaya. Brother, ka rinƙa cooling ɗin mind.
To, ka ji ko?
An ji. Ɗan na iya. Ni wancan gayan da ganin shi munafuki ne.
Shi ɗayan ai ya damu kowa ma a makaranta.
Wallahi, za mu yi maganin su ɗan manya, za ka
Rabu da shi, akwai maganganun da ya faɗa tara shi nake yi. Zan sa a ɗauke min shi.
Allah ni sun nake ka bari mu yi maganin.
Shi ne da wuri ba.
Kwantar da hankalinku, ba ku zan sa ba, zan sa kawai a ɗauke min shi.
Kan lokaci ya ƙure mana.
Kar ku damu.
Kawai mu je.
Ke! Ke! Ba ki ji ana miki magana, halan ba mutane kin ka gani nan ba za ki tahowa ki wuce ko sallama babu.
Ke kuma how dare you, ina tafiya za ki dakata da ni, ke wace ce?
Ke? Har kina mamakin dan na kira ki? Wai dama muna da irin wa'annan.
Da kin san ni wace ce da ba za ki ƙoƙarin ki ce ki mare ni ba.
To ke wace ce? Ke wa?
Haba ‘yar uwa, ina raba ki da masifa a cikin makaranta ba ki bari. Dan Allah ki haƙuri, wuce ke kuma mu tafi.
Ki je yana nan ofis.
Ok, to ba matsala.
Kai!
Eh, Maryam, wai Abbas bai same ki miki bayani ba? A ya same ki mana, saboda ba zai yiwu in zauna cikin ɗalibai ina zauna miki bayani ba. Shi yasa nace ki zo nan ofis. Yanzu nan kina ofis ina na baki da matsala. Amma a class ina matsayin malami, kina matsayin ɗaliba. Ki gane abin da gani? Wannan damar da kika so ki samu.
Kai fa malami na ne.
Kai fa malami na ne.
To ke ma ɗaliba ta ce, ana ce ba ɗaliba ta ke ba, amma ina in ki diba ofis ɗin, ofis ɗina na yake ba cikin class ba. In class na ina kina ɗaliba ina malami, baki da matsala Maryam. Amma ina tunanin kamar za ki gane abin da ni amma ki kasa gane. Zan yi ƙoƙari Maryam in bi malamai yan uwana in ga cewa ke ta da first class. Baki da matsala mana. Amma sai in ga ya haka ne? Eh, na yadda ke ɗaliba ta ce amma a class Ina son ki fahimci wani abu. Ai akwai 'yan mata wanda suka waye, za a tsaya a yi hulɗa normal a class, za mu zauna mu yi hulɗa da ke a matsayin ɗaliba da malami.
Sai ya ƙara matsa idan wajenta kamar za ka irin rungume ta, sai ta ɗan maƙale haka, shine za ta tashi a fusace ta fita tana kamar kuka haka.
Ki gane?
Pick up.
Akwai ɗalibai wanda suke su samu wannan dama taki ba su samu ba. Ina son mu zauna a matsayin a class kina ɗaliba ina malami, amma nan office ɗin yana mana. Maryam, ya kira haka.
Tashi a fusace ɗin, ke ta kamar kina kuka.
To me aka yi kuma?